So da farko dai idan ka tashi za ka je Play Store ka download application na AliExpress ko kuma ka je browser ka yi searching aliexpress.com. So yanzu tunda ina da application ɗin a cikin wayata, gashi nan zan latsa shi in shiga. Idan ka shiga, tunda kai baka rijista ba, za ka latsa nan, za ma su baka page inda za ka yi rijista, ko kuma ka latsa nan, gashi nan a ƙasa account ɗin nan, sai ka zo sai ka latsa rijista daga nan sama. Ga yanayin inda kuke ganin YBM Mary ɗin nan. So nan idan baka rijista ba already, ni tunda na riga na yi buɗe account da su, kun ga gashi nan ina da su. So idan kana so ka yi searching kaya, misali kana so ka fara sana'an misali 'yan kunne, za ka koma home ɗin nan, gashi nan daga ƙasa mai zanen gida-gidan nan, sai ka latsa nan sama. Idan ka latsa sai ka yi searching earrings misali. Idan kuma kayan yara kake so ka yi siyar su ma, ko ma dai meye dai ka yi searching, za ka gan shi in Allah ya yarda. Gashi nan na sa earrings. Kuma gashi nan an bani suggestion keywords ɗin da suke yawan amfani da shi. Gashi nan idan da sarƙa kake so, idan kuma na silver kake so, idan kuma na 'yan mata kake so, idan na mata manya, ga su nan dai, ga su nan kala kala. To saboda haka misali idan na sa na da sarƙa za ku gan su. So kun gani nan, kun ga har agoguna suka nuno mani. So kenan babu da sarƙa masu earrings sosai kenan, 'yan kunne da sarƙa. So bari mu koma sai mu searching. Ayya, na yi mistake wurin searching ɗin ne. Ok, suke da kalmar, suke da kalmar, suke da kalmar. So bari in yi searching wannan. So kun gani ga zobe nan wurin, amma bari ya kamata in, yawwa, to kun ga na mai da kalmar ta earrings. Yawwa, to kuma ga 'yan kunne nan kala kala, ga kuma kuɗin su nan wurin. Bayan ka yi rijista, kana da buƙatar ka je settings. Idan ka je settings, sai ku bari ku ga in koma muku ka mai da kuɗin a Nigerian naira saboda ka ga actual nawa suka kama maka, shin sun yi tsada ko sun yi arha. Amma dai gaskiya ana samun sauƙi sosai wurin website ɗin nan, especially in kana yawan hawa za ka samu. Kun ga kamar nan yanzu za mu je settings, gashi nan wurin. To kun ga na zo, kun ga currency nan wurin, gashi na zo na sanya. Saboda haka zan yi searching Nigerian naira. Gashi nan sai in sanya, kun ga na yi sai, to shikenan kayan za su koma. Saboda haka me aka ce? You are free to browse product waye wace ce, okay, products in different currencies, but you will always pay in US dollar. Gashi nan na sa okay. Saboda haka kun ga kuɗi na, yauwa, kun ga sun koma. To yanzu idan muka koma muka yi searching wannan earrings ɗin, ga searching ɗin da muka yi nan wurin na sama. Kamar yadda kuke gani, network ɗin yana ɗan riƙewa kaɗan haka, ba ya da ƙarfi sosai, so za mu yi haƙuri. Yawwa, to kun gani sun fito. Saboda haka kun ga wannan ɗan kunnen da kuke gani shi 240 yake da wannan ɗigaggan, kun ga wannan. Amma sometimes ba actual kuɗin ba ne ake sawa nan wurin, sai ka shiga. Saboda wata sa'i suna jera kaya ne da yawa, idan suka jera sai ka shiga. So misali mai kai tafiya, kun kamar wannan 200 yake, wannan 170, bari mu shiga wannan. To kun ga guda biyu ne. Kuma ga fari ga baƙi. To saboda haka ga actual kuɗin shi nan wurin, sannan an yi 48% discount. To ga shi wannan extra 2% ɗin shi idan kana yawan login ne, zan nuna muku wurin insha Allahu. So nan zaka abin in zaka riƙa samun coins ɗin. So su coins ɗin da su ne ake ɗauka store ɗin zai ƙara maka rage maka. So misali idan wannan ya maka, sai kawai ka sa add to cart. Saboda haka ji ka ƙara searching wasu inda suka yi maka, sai ka tara su da yawa, sai ka siya gaba ɗaya. Kuma kamar yanzu ga cart ɗina nan wurin, wannan ɗan kwando-kwandon ga su nan 22 items ne a ciki. Ban so ya latsa ba saboda network ɗin baya da ƙarfi sosai. Kun gani ga 22 items nan a ciki, har da cover waya da miye da wacece, ga su nan. So yanzu idan ka tashi, idan kamar zaka siya wannan ɗin, idan ka tashi add to cart zaka sa idan ya maka, idan bai maka ba kuma kana iya zuwa ƙasa kai scroll. Yawwa, idan ka tashi, sorry, kafin ka sa add to cart kana da buƙatan ka duba review ɗin mutane. Kuma gashi nan daga ƙasa an ce suna da, na ɗaya dai ka fara duba description, meye da meye ya ƙunsa, sannan ya za a kawo maka shi, don ka a kawo maka abin da baka zata ba. Na biyu, ka duba wannan review ɗin, ga wannan star ɗin ko kun gan su nan, ga wannan suna da 4.7 Stars da aka yi masu kenan, suna da yawan suna kawo kaya. Sannan za ka duba delivery ɗin nan, shin nawa ne kuɗin kawowa? Kun ga nan free shipping ne. So ga su nan kala kala, kana iya ka canza, guda biyu ne. So akwai wanda zaka ga akwai free shipping, akwai kuma wanda ba free shipping ba. Idan kuma yauwa, sai ka duba review, ka latsa review nan wurin duk kafin ka siya fa. Idan ka latsa review, ga su nan, ga review nan. Tunda kai ɗan Najeriya ne, ka latsa na 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya ba ruwansu da munafunci. Kawai in suka tashi za su faɗi abin da yake gaskiya ne. So ka latsa shi ka ga me suke cewa. Na ɗaya dai, ƙasar ku ɗaya. Shin ana kawo kayan nan a ƙasar ku? Ana kawo su da sauri? Sun masu kyau? Tunda kusan to kowa da ra'ayin shi, amma dai ina zuwa. Yauwa, to ya buɗe. So kun gani kamar wannan shi ma ya ce, "The seller shipped this so fast." So kun ga an kawo mashi kayan da wuri with no communication, ba ma su yi magana da seller ba, kawai ya siya an kuma kawo mashi kayan da wuri. But due to the other logistics sha, it arrived like a month. Kun ga ya ɗauki wata ɗaya sannan ya zo. Mostly kuma kayan AliExpress idan ka siya, 3 weeks ne zuwa wata 2 shine in most cases. Idan har suka yi wata 2 ba a abin in ba za ka ba a kawo maka kaya ba, za ka iya ka buɗe dispute. Idan ka buɗe dispute, AliExpress zai maido maka kuɗinka. Shi yasa shi wannan siyayya a wurin shi da kuma business ɗin shi baya da risk gaskiya. Risk ɗin shi ma dai kaɗan ne gaskiya, bai fi 1% ba. So ya shi ne aka ce, "I ordered on 12 February 12. It was delivered on 11th March." To kun gani sun siya February 12 ga wata, sannan an kawo shi March, kusan wata ɗaya kenan. So bai ma daɗe ba. Kun ga wannan an ce, "Looks beautiful, hope it lasts." Ga wannan, "Nice earring, love it." Ga su nan da sauransu, "Just like the picture." Sai aka ce "Very unique" da sauransu. To kun ga duk 'yan Najeriya ne. Idan ka ga wannan review ɗin na 'yan Najeriya, so ai kaga ka yarda da shi kenan, Allah ya yarda. Duk ma dai seller da yake ya ƙunshi wannan review ɗin 4.7 over 5, ai kun ga mai kyau. Idan ka yi muku, sai ka sa add to cart. Idan bai ba, again zaka iya zuwa store ɗin seller, ga store nan wurin. Idan kuma kana so ka magana da seller, to tunda mun riga mun shigo store ɗin, to kuma ga store nan wurin, sai ka dudduba duk kayan da suke saidawa. Nan home ne, zaka iya zuwa all items ka dudduba ka ga da me da me suke siyarwa da sauransu. So idan ma kana so, kana iya following ɗin seller ɗin, saboda in ta ɗora wasu sabbin kaya ka gani. Kun gani, ga yana 'yan kunne ne tafi saidawa da sarƙa da sauransu, ga sunan kala kala, fashion da sauransu. So wannan shine. Idan kuma kana so kai chat da seller ɗin, kai magana da ita, ga chat nan kusa da store ɗin. So idan yayi maka, sai kai adding to cart. Idan bai maka ba, daga nan ƙasa ma ga recommendation nan wurin. Yauwa, kun ga nan ga yanda suke nan wurin. Idan red zaka zaɓa, ga design ɗin kala kala. Kun gani? So in duk nan ba su yi maka ba, so daga ƙasa ga recommendation nan wurin da AliExpress ya baka related to abin da kai searching ka buɗa. Kun gani, ga su nan 'yan kunnen su ma suna yanayi da su. So kana iya kai adding to cart in kana son wannan na wanda ka buɗa, sai kuma ka dawo ka ƙara buɗe wannan, haka da sauransu. So misali in zaka siya, sai ka sa add to cart. To idan ka zo, za a zubo maka kala kala design. Kun gan su design ɗin kala kala. So kana iya duk wanda ka taɓa, wasu kuɗin su iri ɗaya ne, wasu kuma ba iri ɗaya ba. Idan kana so ka gan su a buɗe design ɗin, wannan hoton zaka latsa daga nan sama gehen kuɗin, sai ka latsa. Kun ga ga wannan design ɗin, kun ga ga wannan, ga wannan. Haka duba ka ga design ɗin da kake so. Idan ka ga design ɗin da kake so yayi maka, ga su nan rututu. Idan yayi maka, kana ma iya ja nan wurin ka duba. Idan wannan green ɗin kake so, shi ma ka duba. Idan wannan kake so, ka duba. So in dai yayi maka, ka ga wanda ya maka, ka zaɓa, sai ka zo nan wurin ka sa tick ɗin in ga kuɗin da za a kawo maka shi nan wurin. Sannan ga daga nan ƙasa in ka zo, za ka ga free shipping ne. Wasu idan za ka yi order, ana baka ƙasa biyu ne da za ka zaɓa, shin daga China ne kake so a kawo maka ko daga France ne. So mostly, in most cases gaskiya daga China shine yake available, za a iya kawo shi a Nigeria. Duk da dai ya ɗan fi tsada, amma gara ka ɗauke shi kawai. Wancan ka ɗauke shi kawai ɓata ma kanka lokacin, sai kawai ka sa continue. So mu ɗan jira, bai abin in ba. Bata responding ba wayan. Za mu gani. In canza wannan. To kun gani, gashi nan items added to cart. So idan ina so in siya, za kawai cart ɗin zan je idan na gama tara abubuwan duk da nake so in siya. So idan na gama kawai, kun ga gasu nan wurin. Idan ina so kamar misali duka wa'innan 24 ɗin ina so in sayi su, wannan zan zo in latsa. Kun ga na store ɗaya ne. Idan kana so kaya su zo maka da wuri, ka siya a store ɗaya. Kuma kana iya siya a different store mabambanta amma a rana ɗaya.
Idan sun tashi shipping, suna iya su yi maka margin order. So daga nan kun ga duk idan ka latsa wannan na store ɗin, idan wannan ma zan siya, su ma in latsa su duka har in gama latsa su. Ga total ɗin kuɗi na nan, ko nawa zan biya misali. Misali kun ga na latsa abu uku, gashi nan zan biya $3.83. Saboda haka zan sa check out. So kun ga na sa check out already saboda na riga na sa ATM ɗina, gashi nan ya fito. So idan kai baka sa ba, in ka zo nan wurin pay now, za a tura ka inda za ka sa ATM card ɗinka, sannan ka sa shipping address ɗinka. Idan a Katsina State kake, akwai inda za duka dai idan ka zo wurin sa address, akwai inda za a tambaye ka ka sa ina zuwa. Yanzu idan ka zo, za a yi maka tambayoyi nan wurin ka sa, amma kafin ka zo wurin registration ɗin, bari dai zan muku bidiyon insha Allah yanda za ku yi registration ɗin, tunda wannan ta riga zuwa. Saboda haka za ka sa pay now, kana sawa kuɗin za su tafi. Amma tunda baka sa ATM ɗinka ba, sai an tambaye ka ka sa ATM card ɗinka sai ka tura. Za su yi checking, sai su ce maka payment successful. So za a ɗauki kwana 1 zuwa kwana 5 ne sai seller ta yi maka shipping kaya. Idan ta yi maka shipping kaya, sai ka jira, kana iya ka duba tracking ɗin shi ma, za mu yi bidiyo kan shi insha Allahu. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro, sai anjima.